Da zaɓen fidda gwani na jam'iyyun siyasa 18 da suka yi rajista a ƙasar nan da ke tafe. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro kuma shugaban kwamitin tsaro da tuntuɓa kan harkokin zaɓe tsakanin hukumomi, Janar Muhammad Munguno mai ritaya, shi ne shaida haka a yau a birnin tarayya Abuja yayin ganawa da kwamitin. Mai baiwa shugaban ƙasa shawarar, wanda ya samu wakilcin Sanusi Galadima, ya yaba wa yunkurin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, da tawagar hukumar a bisa kyawawan tsare-tsaren da suka yi gabanin babban zaɓen shekarar 2023, ciki har da matakan tsare-tsare da suka ɗauka na tsawon shekara 5. Shugaban hukumar zaɓe kuma jagoran kwamitin ya ce hukumar tana da zaɓen cike gurbi waɗanda ba a gudanar ba a mazaɓu 18 da ke faɗin ƙasar nan, ciki har da zaɓen 'yan majalisu na tarayya guda uku da na zaɓukan majalisu na ƙasa guda ɗaya, sai na majalisun dokoki na jiha guda 14. A nan kuma, a yayin da ɗalibai ke ci gaba da gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasa a yau a sakamakon yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU take yi, ɗaliban jami'ar Olabisi Onabanjo da ke yankin Ago Iwoye a jihar Ogun sun fito cikin ayarinsu tare da garkame babban titin Ijebu Ode zuwa Badin. Kazalika, ɗaliban jami'ar aikin gona ta tarayya da ke Abeokuta sun bi sahun masu zanga-zangar tare da takwarorinsu a jihar Ogun, a yayin da suka shirya zanga-zangar ƙarƙashin inuwar haɗakar kwamitin ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Ogun, inda kuma suka rufe babban titin Abeokuta zuwa Badin. A jihar Osun kuwa, ɗaliban jami'ar Obafemi Awolowo da ke garin Ile Ife, bisa jagorancin wani ɗalibi mai shekaru 22 mai suna Abraham Omowumi, wanda aka fi sani da Ewate, sun shiga rana ta biyu a gudanar da zanga-zangar akan titin Ife zuwa Badin, inda suka rufe shataletalen jami'ar Oduduwa da ke kan titin Ife Tumodu, al'amarin da ya bar masu amfani da hanyar rasa tudun dafawa. Ƙungiyar Dattawan Kiristocin Arewa ta yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa ɗalibar na 'yar aji biyu daga kwalejin ilimi ta jihar Sokoto, Deborah Shagari, a bisa zarginta da yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta. Ta cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Ejoga Inalegu ya fitar a yau a jihar Kaduna, ya yi kira ga gwamnati da ta gaggauta kama waɗanda suka ɗauki wannan mummunan doka a hannunsu domin ya zama izina. Kazalika, ƙungiyar Kiristocin ta kuma lura da cewa ba za ta lamunci duk wani hukunci da za a yanke baya ga kamawa tare da gurfanar da waɗanda suka yi aika-aikar. A nan kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana rahoton kisan matashiyar ɗalibar nan da ɗalibai 'yan uwanta suka halaka ta a matsayin abin damuwa, inda kuma ya buƙaci a gudanar da gagarumin bincike na kafin da kuma bayan afkuwar al'amarin. Wata sanarwa da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan kafafen yada labarai, Malam Garba Shehu, ya fitar ta bayyana cewa musulmai a faɗin duniya suna buƙatar a girmama fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara da cewa yayin da aka karya wannan ƙa'ida, kamar yadda ya faru a wannan al'amari, doka bata baiwa kowa damar ɗaukar mataki a hannu ba. Yana mai cewa babu mutumin da ke da ikon ɗaukar matakin doka a hannunsa a wannan ƙasar. A ɓangaren tsaro kuwa, wasu 'yan bindiga da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun halaka jami'an 'yan sanda guda uku da wani ɗan acaɓa a yankin Suleja da ke jihar Naija da ƙarfe 11 na daren jiya. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an 'yan sandan na kan hanyar su domin amsa wani kiran neman ɗauki a yayin da aka kai musu harin kwanton ɓauna a kusa da wani wuri da ake kira tsohon barikin soji. Shugaban ƙaramar hukumar Suleja, Abdullahi Sha'ibu Maje, ya tabbatar da faruwar al'amarin, yana mai cewa akalla mutane uku ne suka tsallake rijiya da baya, wanda suka haɗar da wani jami'in ƙungiyar bijilanti. Yana mai cewa yanzu haka suna karɓar magani a asibitin yankin. Sai dai kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Wasiu Abiodun, bai amsa kiran waya ko saƙon karta kwana da aka aike masa ba domin jin ta bakin shi. Jami'an rundunar 'yan sandan ƙasar nan sun kama wasu mutane uku da ake zargi da haɗa kai wajen kashe wata mai hidimtawa ƙasa mai suna Terungwa Stephanie mai shekaru 26 a duniya Abuja. Kakakin rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja, DSP Josephine Ade, ta ce an kama waɗanda ake zargin ne bayan da aka baza jami'an leƙen asiri daga sashen aikata manyan laifuka na rundunar. Waɗanda ake zargin, wanda dukkaninsu mazauna yankin Oguta Lake ne da ke anguwar Maitama a birnin tarayya Abuja, sun bayyana cewa suna da hannu a aikata wannan mummunan aiki.
Darakta janar na hukumar tsaro ta farin kaya DSS Yusuf Magaji Bichi ya ce hukumar ta tsame ɗan jaridan nan Lare Arogundade daga cikin sunayen mutanen da hukumar take fakona tsawon shekaru 38. Bichi ya bayyana hakan ne a jiya yayin da ya karɓi bakuncin tawagar cibiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa reshen Najeriya Abuja. A ƙoƙarin da cibiyar ke yi na tattaunawa da shugabanni kenan kan 'yancin 'yan jarida a Najeriya. Jami'an hukumar DSS dai sun kama tare da tsare Lare, wanda shine daraktan cibiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa reshen jihar Legas, tun a ranar 10 ga watan Fabrairu, jim kaɗan bayan ya iso filin tashi da saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Legas daga birnin Banjul na ƙasar Gambia, inda ya je baiwa 'yan jarida horo kan yadda za su riƙa ɗaukar rahoto kan tashe-tashen hankula. Da yake tsokaci a Duk da kasancewarta a matsayin ɗaya daga cikin jihohin da suka fi zaman lafiya a ƙasar nan, lamarin tsaron jihar Kano na fuskantar barazana matuƙa sakamakon ƙaruwar matsalar ƙananan yara masu aikata laifuka, al'amarin da aka ɗauki tsawon shekaru ba tare da samun mafita ba. Daga aikata ƙananan laifuka a unguwanni, ayyukan yaran ya fara zama manyan laifuka kamar kisan kai da fyaɗe da fashi da makami da ayyukan daba da dai sauransu. A rahotonmu na musamman a wannan mako, wakiliyarmu Mary Emmanuel ta yi nazari kan munin da lamarin ke haifarwa da irin illar da ke tattare da al'amarin idan ba a magance ba, da kuma hanyoyin da za a iya kawar da matsalar baki ɗaya. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton.
A duk lokacin da aka aikata laifi irin wannan na rashin tausayi, za a yi tsammanin wanda ya aikata laifin mutum ne mai matsakaicin shekaru wanda ya gaza cimma burinsa na rayuwa. Amma abin mamakin shine galibin waɗanda ke shiga ayyukan daba tare da tada hankalin waɗanda basu ji ba basu gani ba a nan Kano, yara ne waɗanda ba su wuce shekarun makaranta ba. A wata takaddama tsakaninsa da abokinsa a ƙaramar hukumar Ɗanbantan jihar Kano, wani matashi ɗan kimanin shekaru 14 ya sanya rayuwarsa a tsaka mai wuya bayan da ya kashe wani da dutse, duk da cewa ba da gangan ya aikata hakan ba.
Na nan unguwar da nan unguwar sai aka ringa wasan jefe jefe, aka jefe wani kuma ya faɗi mutu. A duk yaron unguwar mu an yi fada, duk sun gudu, ni ina fitowa aka kamo ni.
Shi ma wani matashi ɗan shekaru 15 ya haɗa baki da wani babban mutum inda suka yi fashi a wani gida da ke Ɗorayi.
Gida aka haura aka ɗiba musu waya da kuɗi. Ni wani ban haura mai da kayan waje. Da na ɗauko mai, sai da na fito sai security suka kama ni.
Yana ɗan shekaru 16, wani matashi ya gamu da gamansa kasancewarsa ƙwararren ɓarawon babur, duk da cewa ya ɗauki tsawon lokaci yana aikata wannan sana'a.
Ƙofar gidan da baburin yake sai ya kirawo ni ya ce, "Zo, baburin nan za ka ɗan tura min." Biyo ni a baya, sai muna shan kwana sun biyo mu a baya suna cewa, "Wait, wait, wait." Sai ya sauka, sai ya shiga lungu, sai ya ce ina tafiya, sai suka zo suka kama ni suka ce ai ɗaukan musu babur mu kai.
Girman al'amarin ya ƙara fitowa fili bayan da wata ƙididdiga mai cike da tada hankali da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Kano ta fitar, da ke nuna cewa aƙalla yara 30 ake samu na shiga ayyukan laifuka a kowanne wata tun farkon wannan shekarar. A zantawarsa da Arewa Rediyo, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa laifukan da suka hada da daba da sata da kuma kisan kai galibi an fi samun su a matasa 'yan shekaru 10 zuwa shekara 17.
Muna samun korafe-korafe da dama wanda yake hada da ƙananan mutum. Laifukan da suka fi shiga musamman shine harka irin na kwacen waya da ake a cikin gari da harka ta daba. Zaki gansu da makamai. A wannan shekarar mun samu kisan kai da aka yi wanda akwai ƙananan yara wanda shekarunsu bai kai 18, wanda su ma duka an gudanar da bincike an gurfanar a gaban kotu.
Menene dalilan da ke sa ake samun yawaitar shigar yara ire-iren waɗannan ayyuka marasa daɗi a nan Kano? Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa a nan Kano, Shehu Abdullahi, ya bayyana mana abubuwan da yake gani suke haddasa hakan.
Gaza ɗaukan nauyin iyalin. Wannan matsala ce ana samun shugaban iyali ya ƙi ɗaukar ɗawainiyar iyalin, shi ma yana sa yaran nan su fita su fara neman mafita a rayuwarsu.
A nasa ɓangaren, kwantarola mai kula da gidan ajiye yara masu aikata laifi na Goron Dutse, Musa Idris Tarauni, ya jaddada cewa a kullum ana ci gaba da tsare yara ƙanana a gidan gyaran hali.
Kazalika ya bayyana hanyoyin da suke bi wajen sauya tunanin yaran kafin su sake komawa cikin al'umma.
Da ɓangaren koyawa yara yadda za su zauna su amfani kansu kuma su amfani al'umma, muna da ɓangare na wanda ake cewa guidance and counseling. Shi wannan ɓangare shine wanda muke koyawa yara tarbiyya. Sannan muna da ɓangare na ilimi, shine wanda ake koya musu ilimin addini da ilimin boko, ko da sun bar wannan gida da sun koma cikin al'umma.
Shi ma da yake jawabi, mataimakin darekta na Legal Aid, Barista Muktar Labaran Usman Kabo, ya ce matasan da ba su kai shekaru 18 ba ana ajiye su ne a gidan ajiyan yara daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da shari'o'insu, kasancewar ba su kai shekarun da za a tuhume su da manya-manyan laifuka ba.
Dan yaro ana tuhumansa da laifukan nan dan ba da wani babba a ciki ba. Lokacin da ya yi laifin, akan duba shin a lokacin ya kai minzanin ya yi laifin da za a sa shi ba shi hukuncin yadda ake hukunta manya, ba zai yiwu ba. Amma dai buka ba za ta bashe ta ba, za su ajiye shi gurin yara har a nemi lokacin da cajin zai fito. Amma akwai sharadi, dan dai ya yi laifi ne wanda ya balaga, doka za ta hukunta shi yadda aka yi kwatankwacin abin da ya yi.
Yawan matasa na iya zama matsala idan ba a sanya rayuwarsu a tafarkin da ya kamata ba, don haka akwai buƙatar ɗaukacin masu ruwa da tsaki su haɗa hannu wuri guda don magance yadda kullum ƙananan yara ke aikata laifuka, wanda yin hakan zai tabbatar da muradin ganin sun zama nagari kuma manyan gobe.
To an gaishe da Kamaluddin Muhammad ɗauke da fassarar rahoton da Mary Emmanuel ta haɗa mana. A ɓangaren siyasa kuma, tsohon mai taimakawa shugaban ƙasa kan al'amuran majalisa Kawu Sumaila ya raba gari da jam'iyyar APC. Kawu Sumaila, wanda tsohon ɗan majalisar wakilai ne da ke wakiltar mazaɓin Takai da Sumaila a majalisar dokoki ta ƙasa, ya ce lokaci yayi da zai raba gari da jam'iyyar bayan hidimta mata da ya yi. Haka kuma Kawu Sumaila ya fito ne daga yankin Kano ta Kudu, kuma yana da sha'awar tsayawa takarar kujerar sanata a yankin, wanda yanzu haka Sanata Kabiru Gaya yake kan kujerar a jam'iyyar ta APC. A hannu guda kuma, 'yan siyasa daga yankin suna kalubalantar takarar Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo a matsayin 'yan takarar gwamna da mataimaki ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda suka bayyana hakan a matsayin yaudara tare da rajin buƙatar ɗan takarar ya fito daga yankin su saboda rabon da a fitar da ɗan takarar gwamna daga yankin tun a shekarar 1992. A yau ne ministan yada labarai Lai Muhammad ya ce an gudanar da wani zama na bankwana ga ministoci 10 a fadar shugaban kasa da ke Abuja. Ministan ya bayyana hakan ne da safiyar yau a lokacin da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala zaman, inda ya kara da cewa tara daga cikin ministoci da suka ajiye ayyukan su sun halarci zaman. Sai dai kuma ya ce da ba dukkanin ministoci 10 da ke neman tsayawa takara ne suka yi murabus ba, kamar yadda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya umarta. Bayan umarnin, uku daga cikin ministocin sun sanar da ajiye aikinsu, wanda suka haɗar da ministan kimiyya da fasaha Ogbonnaya Onu da ƙaramin ministan ilimi Emeka Nwajiuba, sai kuma ministan Neja Delta Godswill Akpabio. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amarin yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi a dandalinmu na WhatsApp a kan lambar waya 09087126715. Karfe 7 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Ministan sufurin jiragen sama na ƙasar Kamaru ya tabbatar da mutuwar fasinjoji 11 da ke cikin jirgin saman nan da ya hatsari a dajin Kamaru a ranar Laraba 11 ga watan Mayu. A ranar Alhamis wani gidan rediyon ƙasar ya bayyana cewa fasinjoji tara da tawagar matuƙa jirgin saman guda biyu sun mutu a sakamakon hatsarin. Ministan sufuri na ƙasar Jean Ernest ya bayyana wa manema labarai cewa a lokacin da ya kai ziyara wajen da hatsarin ya faru da yammacin jiya, mutane 11 da ke cikin jirgin sun mutu, yana mai cewa duk an gano gawarwakinsu. Fasinjojin dai sun kasance ma'aikatan kamfanin Cotco da suka taso daga garin Yawunde zuwa wani wurin da ake koro mai a yankin Domta, wanda ke arewa maso gabashin ƙasar. A sauran sassan duniya kuma, ƙasar Ukraine ta fara shari'ar laifukan yaƙi na farko tun bayan mamayar ƙasar Rasha, inda aka gurfanar da wani soja mai shekaru 21 da haihuwa da laifin kisan wani farar hula da baya ɗauke da makami.
Vadim Shishimarin ya bayyana a zaman farko da aka gudanar a birnin Kiev, inda yake fuskantar ɗaurin rai da rai idan aka same shi da laifi. Ukraine ta ce ta samu dubban masu aikata laifukan yaƙi da dakarun ƙasar Rasha suka aikata, duk da cewa Rashan ta musanta kaiwa fararen hula hari, amma bata ce komai ba a kan shari'ar. Wasu ƙawayen ƙasar Ukraine da suka haɗar da Birtaniya da